Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin da za mu kawo muku na yadda halin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake tafiya a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari labaran kai tsaye ne daga wannan tasha tamu mai albarka ta Murna Top Hausa TV. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen zaƙulo muku labarai waɗanda suka inganta daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da sauran ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso da ƙasar Amerika da ƙasar Faransa. Hakan ne sa a yanzu haka muka kawo muku wasu zafafan rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duba da irin yadda, mai sauraro, ka sani a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da yadda yanayin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda suke ganin kundin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu ana gudanar da mulkin soja ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Domin a yanzu haka mutane da yawa suna murna da yadda suke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan rahotannin ka saurara, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa masu daɗi da marasa daɗi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa, inda a yau ɗinnan za mu yi ƙoƙari mu tattauna akan matsalar fatauci da kuma shaye-shayen ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi a cikin makarantun boko a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Yaya wannan al'amarin yake wakana? Waɗanne irin illoli yake iya haddasawa a wurin yara? Wane mataki ya kamata a ce an ɗauka? Waɗannan tambayoyi su ne za mu yi ƙoƙari mu amsa a cikin wannan muhawara, inda muka gayyato wakilin, wato mashawarci na musamman na ministan da ke kula da sha'anin ilimi a Nijar, cewa da Isufu Arzika na Naije. Bayan haka mun gayyato Malam Muhammadu Usaini Shawai, wakilin ƙungiyar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi da kuma magunguna na jabu a Nijar da ake kira OCRTIS. Haka zalika muna tare da Malam Hamidu Guga, wakilin ƙungiyar horar hula, wato ƙungiya mai zaman kanta da ke yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, ƙungiya mai suna Adaina. Sannan muna tare da Mamadu Baba Ture, magatakarda na ƙungiyar iyayen yara 'yan makaranta a Nijar. Malamai, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To madalla, kamar yadda na faɗa daga farko, tare da ku ne za mu tattauna akan wannan matsala ta sai da miyagun ƙwayoyi cikin makarantun boko da kuma shan su da yara matasa suke yi. Mu soma da kai mashawarcin ministan ilimi cewa da Isufu Arzika na Neje, kuna da labarin waɗannan matsalolin suna afkuwa a cikin makarantun boko ko kuma a'a?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna ƙara muku godiya game da gayyatar da kun kai muna mu zanta bisa abu wanda lalle yana ci mana tuwo a ƙwarya a cikin makarantun mu, kuma muna kai gaisuwan mu ga masu kallo da saurare. Muna da labari, wuce ma labari abu ne wanda ya zama mana kamar wata illa, tunda bayan ma muna kokuwa da wani harkar rashin ladabi, rashin karatu, rashin abubuwa dai da yawa da aji na kara da menene, sai ga wanga abu yanzu ya samu 'yan shekaru da ya bullo, shine shan kwaya-kwaya da fataucin shi ma cikin lakwal da kewayen lakwal. Tun dai da ka san in an ka ce wani shan ƙwaya wani mai, sai ka iske wani ɓangare ne na al'umma wanda ana tsammanin sun rasa abin yi ko kuma sun shiga hanya lala suke sha.
Can da bakin tasha an ka san ko bakin kasuwa.
Zancen ka iske ƙwaya tana yawo ma da wuya. Da wuya sai ƙyan daba, sai barayi, sai wanda dai wata a ce zakka ne haka su ne ga sha. Amma yau ƙwaya da wani wiwi da menene da kai dai yanzu sunan su ma sun yawa, iri-iri ne yanzu, da na ƙaramin ƙarfi da na talaka. Don akwai ma ƙwaya guda daga iya kuɗin misalin ma abincinka na wata guda da kai da iyalinka a shanye shi sha guda, albashin ma ma'aikaci.
Albashin ma'aikaci gaba.
Don abun sai gashi ƙwaya yanzu ta yi rairayi har ta tashi ta yi tsaye tana gudu cikin kowane irin ɓangare na al'umma.
Ungurungum. Subhanallah.
Kowane iri yawan ka bincika sama da ƙasa ana ga aiki da ita. Don ka lalle ta kawo cikin lakwal. Ta kawo cikin lakwal kuma illolin take kamuna suna da yawa. Dalilin ta menene? Kaga dai akwai waɗayi, ganin waɗayi. Shine yaro yana zuwa yau shine tasha, gobe shine rashin zuwa lakwal, yana kawo yaro ya shiga ƙwaya. Dalili na biyu shine kamar yanzu a cikin gida iyali, ita gaskiya a ita gaskiya akwai iyalan da ba su ba da tarbiyya. Akwai gidan da in ka shiga da uwa da uba, in ka iske ana wani abu da yara, sai ka rantse 'yan tasha na sun ga muri guda.
Subhanallah.
To wannan kamar muhalli na iyali in ba a kiyaye ba, babu tsawatawa, babu ladabtawa, sai ka iske yaro in ya hito shi duk abin da gani bai ɗaukan shi zashi, tunda ba a nuna mai hanya ta gari ba. Abu na uku shine kamar zakkon shi lakwal ma, in ya zo lakwal ya ga bai cakuɗu ba sosai da yara, ya ga kamar wurin bai karɓe shi ba.
An maida shi ko saniyar ware.
Yauwa, abun yana iya kame shi bacin rai, ya fara shiga ƙwaya. Cikin lakwal ɗin ma dalili suna da yawa, shine ka zo ka gaza karatun ya kana son ka yi ka gaza yi. Kana son ka iya amma ka gaza yi. Shi ma sai ka ga abun ya fara zama ragaita, ka fara shiga ƙwaya don saboda kamance da wannan zahi da kaji. Abu na uku cikin lakwal shine ya zamanto yaro in ya shigo akwai abu na ce ma esteem de soi. Kamar ka san akwai wanda ya shigo cikin jama'a kana jin yare da kanshi.
Amma yare da kai.
To in rashin raida da kai yayi rauni ƙwarai, za ka iske mutum ya fara keɓewa shi kaɗai, ya fara samun kasala da ya shigo cikin jama'a. To dan ya ɓoye ma wacce kasala ya keɓe mata, sai ka iske ya fara biɗan ƙwaya ko ya fara shita da cikin lakwal. Don ka irin waɗanga abubuwa duka mu sun kawo tun abu yana cikin wasu ɓangare ne na al'umma har ya shigo al'umma. Yau har gashi ya shigo lakwal, ba ma sha kaɗai na aka yi ba lakwal. Har da sayan da saye da saisuwa.
Suwa na ka saishe ta ciki.
Da ƴan lakwal ɗin nama da kansu.
Suna am.
Tun da za.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a dangane da mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ci gaba, za ta canja nan da shekaru 2 masu zuwa, ko kuma mu ce shekara 1 mai zuwa. Domin a halin yanzu idan aka ci gaba da tafiyar da ƙasar Jamhuriyar Nijar a yadda ake tafiya da tsarin mulkinta a yanzu haka, ba ƙaramin ci gaba ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu ba. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa a bar shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya Ci gaba da gudanar da mulkinsa ba tare da an canza shugaban ƙasa a Jamhuriyar Nijar ɗin ba, haka zalika ba tare da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta dawo da mulkin farar hula ba. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa ƙara kada a dawo da mulkin farar hula a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, ƙara a ci gaba da mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin hakan shi ne zai ci gaba da ba wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba a kodayaushe, domin ta samu mai kishinta. Haka mutane da yawa suke bayyanawa a ɓangare da yawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.